Shi ma mai wannan da'awan da su masu yi ɗin, ko dai kamar yadda muka faɗi jiya, sun sami takarir wanda yake kuma shi ma wannan na ciki wasu daƙiƙai wanda kawai suna neman su sami sympathy, su sami kuɗi da taimako daga Turawa ba tare da lura da maganganunsu me zai kai zuwa gare shi ba. Su je su nuna ga halin da suke ciki a Najeriya, ga abubuwan da ake masu don su sami kuɗi kawai da sunan mabiya. Ko? Na ga wani wanda ake yada bidiyon shi yana faɗin cewa shi yana da mabiya miliyan 2. Abinda impression ɗin da zai bayar kawai zaka ɗauka mutum miliyan 2 nan duk ƙarƙashin su suke, shine rayuwansu, shine cin su, shine can su. Saboda haka zai karɓo nashi da na mutum miliyan 2. Ko? To, wannan abin suka je suke zuwa suna yi da irin masu rubuta rigingimun nan da ake yi a ƙasar nan. Kwanan nan ina magana da wani daga cikin masu bincike akan abu rigingimun addini a rikice-rikice da kashe-kashe da suke faruwa. Ya ce a fa duk abubuwan da suke faruwa a wannan shekarun a Najeriya, gaba ɗaya wanda yake addini ne dalilinsa, fitintunu da rigingimu da ke faruwa, 4 ne cikin 100. 4 cikin 100 shine wanda dalilin addini ne aka yi, amma 96 bisa 100 dalilai ne daban-daban. Kuma wai ana maganan 'yan ta'adda suna kashe Kirista, wannan maganar in ba dai dan kawai magana bai da amfani, wajibin mu yi abin da ya wajaba, amma wannan maganar ta fi Baitul Ankabut zama shirme. Na farko, 'yan ta'addan nan ku da kanku kuka fitar da takarir kuka ce ku kuka sana'anta su, har kuka kulla ma wasu ofishinku, kuka kulla wata mu'assasan ku USAID, saboda kun ce ita take foiling ko ma ta sana'anta ma Boko Haram. Ko ku da kanku kuka fitar da takarir kuka ce haka, to kuma yanzu kun zo kuma kuna maganan cewa a'a za ku zo kuma ku yaƙe su saboda suna yaƙin. Wani irin wawantar da hankalin mutane ne wannan. To amma da yake sannan kuma abin da ake bukatan a sani, kamar abin da muka faɗi jiya, wai waɗannan 'yan ta'addan da bandits ɗin nan da shin in za a zo da takrir ɗin mutanen da suka kashe, da Allah a lissafa duka kiristan da suka taɓa kashewa da duk musulmi, duk da mun san cewa fa su ba suna kisa Kirista dan yana Kirista ba ne. Na farko, in 'yan Boko Haram ake magana, da ni da nake karatu yanzu a masallaci, ba ma ni ba kai har ɗan makarantan shi wanda bai yadda ya ɗauki makami ya shiga daji ba, to da ɗan dukanmu sunanmu a wajen shi fa arna. Saboda haka da ni musulmi da Kirista da dukanmu a wajen ɗan Boko Haram arna ne, kuma hukuncinmu a kashe mu ne. Saboda haka in za a duba waɗanda ya kashe daga fara Boko Haram zuwa yau, waɗanda aka kashe ma'abuta la ilaha illallahu sun linka waɗanda ba ma'abuta la ilaha illallahu ba mai bi sau 50. To wani ma ya ce sau 1000, to ka bar shi sau 100. Saboda Allah da Annabi, wanda suka kashe musulmai sun linka waɗanda ba musulmai ba cikin wanda suka kashe sau 100. Kuma bandits da suke kisa, kuma su a wajensu dukan da mu da waɗancan ɗin duk harbiyun ne. Wannan na farko kenan. Sannan bandits, ba wani bandit da yake kashe wani a matsayin yana kashe shi dan addininsa. Bandit in kaga ya kashe mutum, ya kashe shi dan ta'addanci ne da neman kuɗinsa ko zalunci ko wani dalili, amma ba ya da alaƙa da addini abin da ya sa bandit suke kashe mutane. Wannan duka kowa ya sani, ba wani buƙatar tada jijiyan wuya dan a faɗe shi, illa dai tunda ya dage shi wannan azzalumin ya dage abin da yake so yake nan, to mu a matsayinmu na musulmi a wannan ƙasar menene ya kamace mu? Wannan shine kawai wajibinmu. Daga cikin abin da muka, abubuwan da ya kamace suka kamace mu, abubuwan da muka faɗa jiya, ƙari a kansu, ƙari, amma zan ƙara maimaita haɗin kan al'umman musulmi ɗin nan. Haɗin kan al'umman musulmi, wannan yana cikin dalilan da za su sa musulmai su manta da ƙananan saɓani. Ban ce saɓani a cikin usul ba muhimman saɓani ba ne, amma ina nufin saɓanin da ba masiriya ba, ko da yake a cikin al'ummar musulmin akwai masu tsatsauran ra'ayi ne, masu zafin da suna ganin sauran musulmi ma, waɗannan kuma marasu lafiya ne, muna fatan Allah ya mana maganinsu ko Allah ya ba su lafiya, ko Wanda suke zaka ji suna cewa suna ganin ni da kai bai kamata ma mu rayu ba. Ko ƙwari ne mu, ni da kai ƙwari ne, kamata ya a watsa mana fiya-fiya a halaka mu. Ko akwai su a cikin sashen musulmi masu ganin wannan, inda sun sami dama za su ɗauki makami. To wannan cutar fa ita ce mafi girman cutar da wannan duk ƙoƙarin namu ba abin da yake ƙoƙari ya gyara mafi girma kaman zahiratu takfir. Takfir, kafirta ma'abucin la ilaha illallah. In ka ji muna ta magana kan muhimmancin haɗin kan musulmi, musulmai, musulmi, to muna nufin a kora wannan kalman ta takfir daga kamus ɗin al'ummar musulmi tsakaninsu da junansu. Sannan duk sauran abubuwa su biyo baya. To lallai ‘yan uwa dole mu muhimmanta wannan. Sannan ƙari akan wannan, mu buɗe idanunmu. Yanzu lokaci ya yi da musulmi a garuruwansu ya wajaba idan Kirista za su yi ibada ku je ku yi gadin cocinsu, kada komai ya faru da su. Domin kar ka raba ɗaya biyu, za a sana'anta, ko dai a sana'anta wasu kamar yadda muka faɗi jiya, a sana'anta wani Jacob da Joseph, a sa masa riga, a canza masa suna, ya koma Awwalu da Sani da Salisu, a sa mashi shiga irin na musulmi, ya je ya ta'addanci akan waɗanda ba musulmi ba don su justifying abubuwan da suke so su aikata. Ko kuma a sami wawaye daga musulmi, wanda dama an riga an wanke ƙwaƙwalwansu akan cewan wanda ba su ba kamata ya yi a raba shi da duniya. Wanda ba musulmi ba dama ya kamata a ce an kashe shi ne, to shi kenan a je a ƙarfafi irin waɗannan don su je su ci gaba da ta'addanci akan waɗannan waɗanda ba musulmin ba, domin a yi amfani da wannan a matsayin mubarrir na abin da ake so a yi. Kuma abin da su abokan zamanmu ba su gane ba, su Kiristan da da yawa daga cikin waɗanda suka je suka haifar da wannan, suke ganin kaman maslaha ne gare su. Kar su manta ita fitina ba ta bambance baƙi da fari. Fitina in ta faru ba ta bambance, kuma da mu da su ba mu da wata ƙasa banda Najeriyan nan. Idan fitina ta faru, yanzu misali zan baku. Boko Haram da ya faru, kasuwan Borno ta sami tasgaro, tasgaro haka Bahaushe ke cewa ko ta sami cikas, ko ta sami cikas, aka sami matsala a kasuwan Borno. Ka san dalilin wannan kusan rabin kasuwancin Kano sai da ya taɓu? Ba fa a Kano Boko Haram yake ba, a Borno ne, amma kasancewan wannan axis ɗin tun daga gabar Kano har Sudan, har Sudan, daga Kano ake ɗaukan kaya lokacin da yawa daga cikin kayayyaki ana bi da su wannan hanyoyin manyan duk wata babbar kasuwa da ke wannan hanyar, in Jamaina ne, Central Africa ne, ina ne, har Sudan. Daga nan ake ɗauka. To cibiyar kuma in an ɗauka daga Kano, mai ake cewa wajen transit na farko, kasuwan da daga nan za a kai, daga nan kuma a raba sauran gabashin Afirka, Borno ne. Aka zo aka sami wannan matsalan. Kasuwanci da dama da aka saba daga Kano sai da ya fa aka fara ɗaukewa daga garin Kano ana mai da su wasu ƙasashe. Kasuwa kaza ta koma Maraɗi, kasuwa kaza ta koma Agadas, domin kasuwar Kano ɗin. Wato ina so in nuna yanda in kana ganin kaman kana nesa da inda abu yake faruwa, to ba nesa kake ba, da kai na can da na nan dukkan ku zai shafe ku wannan abin. Kuma ta fuskoki mabambanta mun ga yadda fitina take saurin yaɗuwa, kuma in suka zo kawo hari ko suka zo cutar da wani abu ko suka kakaba tattalin arziki, ba za su ce kada wannan cutan kakaba, me ake cewa, takunkumi, ba za su ce kada wannan takunkumi ya shafi Johnson ba, ya shafi Abdullahi kawai ya tsallake Jacob. Dukkanmu zai shafe mu. Kuma ana zaune ana ganin cewa akwai fahimta da juna, akwai kyakkyawan mu'amala, akwai kaza, kana komawa baya kana kulla irin waɗannan makircin, kana kallo ai irin kaman gayana, kuma alhali sun sani. Bas na ɗaya dai In cutuwa ne, musulmai sun fi kowa cutuwa, kowa ya sani daga wannan fitintunan. Sannan kuma in ma rigingimun addini ne, rigingimun addini da aka yi a ƙasar nan, ba za ka iya cewa, wato in ana son a ce wa ya fi cutuwa daga rigingimun addini, kowa ya san musulmai sun fi cutuwa daga rigingimun addini. Ko da kowa ya cutu, amma musulmai sun fi cutuwa. Kuma rigingimun addinin nan ba wani mai hankali da yake son wannan fitintunun addinin da suka faru. Ko? Dukan mu mun yi tarayya cikin idanansa, cikin yaƙi da shi, cikin iya ƙoƙari wajen hana faruwansa. To amma yanzu suna ganin kaman wannan wata dama ce. Na'am, babu shakka masu hankali da dama daga abokan zaman mu Kirista ɗin suna iya ƙoƙarin su wajen tabbatar da ƙarya da zaif ɗin wannan da'awi ɗin. Allah ya taimake su da su da sauran duk masu wannan ƙoƙarin. Wannan yana cikin tattaunawan da muka yi yau, kamar yadda na ce da Sheikh Zakzaki, saboda kyakkyawan alakansa da dama daga waɗannan Kirista ɗin su ba da gudunmuwa a irin nasu abin da za su iya ba da gudunmuwa wajen ganin an daƙila wannan fitina tare da haɗin kan waɗannan mutanen da suke da alaƙa mai kyau, kuma ya tabbatar da sun yi nisa ma cikin fara wannan. Wannan kamar yadda na ce ba abu ne da ake yi don wai don kai ake wa. So za ka yi ba wai kana wa gwamnatin APC mai ci ba ne, ba kana wa gwamnatin tarayya ba ne, kana wa kanka ne. Kana wa kanka ne. Daga lokacin da muka gane mu tashi da gaske mu yi abin da ya kamata, kanmu muke wa, ba wani muke wa alfarma ba. To daga lokacin da muka kama hanya ta gaskiya domin magance a waɗannan fitintunun, Allah Ubangiji ya taimake mu ya ba mu ikon yin abin da ya kamata. Amma lallai yanayi ne mai wahala. Ba shakka kowa ya san abin nan ƙarya ne, kowa ya san makirci ne, kowa ya san hauka ne, amma sanin waɗannan duka ba zai hana faruwan abin da ba a so ba. Ina fatan an fahimta cewa kowa ya san ƙarya ne, kowa ya san makirci ne, kowa ya san hauka ne da zalunci. Duk wannan sanin namu ba zai hana faruwan su aiwatar da ajandansu na zalunci akan ƙasanmu, akan al'ummanmu ba, sai dai da taimakon Allah da tashi mu yi abin da ya wajaba. Daga ciki kamar yadda muka faɗi tsananta addu'a, daga ciki mu zama masu hankali da hangen nesa wajen ya ya kamata mu fuskanci duka irin waɗannan ƙalubalen idan suka taso mana. Allah Ubangiji ya taimake mu ya ba ita kanta hukumar gwamnatin ikon mu'amalan da ya dace.